Akwai tambaya da aka turo a jiya. Mai tambayan ko wanda ya rubuto takarda yana cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ƙara wa malam lafiya da albarka, amin." Ya ce, "Malam, don Allah ina so a jawo hankalinmu wurin kiyaye sallah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, saboda na lura akwai da yawa waɗanda suke sallah ba tare da cika ruku'u da sauran rukunai ba, kuma wasu ma girma ya kama su. Allah ya saka maka da alkhairi." Amin, Allah ya saka mana baki ɗaya. A dangane da mabin da ya magana a kai, ya yi tanbihi ko jan hankali akan al'amari mai muhimmanci, saboda ya tabbata a hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Awwalu ma yuhasibu bihi an-nasu yawmal qiyamati as-sala." Abu na farko da Allah zai fara bincike a cikin haƙoƙinsa da ke wurin mutane ita ce sallah. Idan sallah ta yi kyau, to dukkanin abin da zai biyo baya na hisabi zai zama mai sauƙi. Wani kuma sallah ta samu matsala, to duk abin da zai biyo baya na hisabi zai ƙara tsanani ne akan wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bai wa sallah muhimmanci ta kowace fuska. Ya ba ta muhimmanci ta wurin kiyaye ta akan lokacinta, domin ya san Allah ta'ala ya ce, "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta." Lallai sallah wajiba ce akan muminai wanda aka sanya musu lokutansu da ake yin su. Kenan duk wanda ya ta ba akan lokaci ba, ya saba wa Allah. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma sallan ba, zuwa wurin sallan sai da ya koyar da mu ladubban da za mu aikata a ciki. Ya umurce mu da mu zo sallah cikin natsuwa, kar mu rinka guje-guje kafin ma a shiga sallah kenan. Dan ya ce, "Idza ataytumus salata fatuha bis sakina." Idan za ku zo sallah, to ku zo sallah kuna cikin natsuwa. Fama adraktum fasalluhu. Duk abin da kuka riska liman bai gama ba, ku sallata. Wa ma fatakum, abin da ya subuce muku kuka rasa, fa atimmu, to ku ciko. Kaga wannan cewansa ku zo a natsuwa ya nuna cewa sallan kanta zuwanta an ce a zo da natsuwa, ina kuma ga yin ta din. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sahabin da muka yi bayani a nan, in ba ku manta ba, a kwanaki ya faɗa wa sahabin da ya zo yana sallah kamar ƙotar kuciya ɗin nan, yin sallah a gurguje. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake siffanta masa yadda ake sallah, da ya ruku'u sai da ya ce da shi, har sai ka natsu kana cikin ruku'i. Sannan kuma idan ka miƙe, ka tabbatar ka miƙe, kowace gaɓar ka ta miƙe irin miƙe wanda za a ce ka tsaya a al'adance a kuma yadda ka saba tsayuwa. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutum ƙwarai ya san su. Wato a irin ɗan wannan lokacin kaɗai ba zai yi a magana akan hukunce-hukuncen sallah a ce gaba ɗaya za a yi su ba. Amma dai mafi ƙaranci ina jan hankalin 'yan uwana da su karanta, wato ko da ba za su yi karatu mai faɗi, su karanta littafin Sheikh Nasiruddin Albani na Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama min takbir ila taslim ka annaka taraha. Yace siffar yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallama, yake sallah tun daga kabbaran harma har zuwa sallamewa, ya ce kai ka ce gashi a gabanka kana ganin yanda yake sallah. Kuma idan ka karanta littafin za ka tabbatar da lallai ya yi bayanan da kai ka ce a gabanka manzo Allah sallallahu alaihi yake sallah din. Idan har wannan littafin ya maka yawa ko tsayi, to gaskiya ina ba da shawara kada musulmi ya gaza karanta ko da littafin da ya magana, babin da ya magana akan siffan sallah annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Al-Fiqhul Muyassar na babban malami Sa'ad bin Yusuf Abu Aziz. Wannan akwai Al-Fiqhul Muyassar na Nukhbatun min Al-Ulama, ba shi nake magana ba. Akwai na Al-Fiqhul Muyassar din shi ma, amma na malam Sa'ad bin Yusuf Abu Aziz nashi nake magana, dan na ci karo da kusan guda uku littattafan kuma duka sunansu ɗaya amma mawallafansu daban-daban. To na wannan Sa'ad bin Yusuf din, Allah ya ƙara masa lafiya ko ya gafarta masa, gaskiya ya yi bayanin yadda Annabi sallallahu alaihi ya koyar da sallah cikin sauƙi kuma a taƙaice, ba tare da faɗaɗa wanda zai sa mutum ya kasa fahimtar ma'anonin ba. To da haka ina kira gare mu akan wannan, kamar yadda ya faɗa, lallai mu kiyaye sallah, domin sallah ita ce abu ta farko da Annabi sallallahu alaihi ya ce a ladabtar da yaro idan baya yi. Annabi sallallahu alaihi yana tausayin yara, yana son su, yana wasa da su, amma idan suka kai shekara 7, Annabi sallallahu alaihi ya ce a umurce su su fara sallah.
Idan suka kai shekara 10 ba sa sallah, a yi musu bulala saboda ba su yi sallah ba, saboda ya nuna musu cewa duk wanda baya sallah azaba Allah yake mishi. Sannan duk wani mutum da zai bar duniya a ƙarshen rayuwarsa yana fatan a cika masa da yi masa sallah ne. To idan ko har mutum yana so a yi masa sallah, dan me shi kuma zai tozarta ta a lokacin da yake raye, sannan ya nemi kuma ta amfane shi bayan ya mutu? Ko shakka babu wannan sakaci ne mai yawa. Sai dai a cikin maganarsa yana cewa kuma wasu girma ya kama su. To wanda girma ya kama shi, shi kuma yana da uzuri a wurin Allah, domin idan har ba lokacin da yake da lafiya ko ƙuruciya yana baya cikawan bane bai sani ba, to wannan shine ya zama laifi. Amma mutumin da shekarunsa suka ja, bai iya samun daman ya cika ruku'u ya duka kamar yadda matashi mai shekara 10 ko 20 da yan kai ke dukawa, wannan ba shi da laifi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Matukar dukawan nashi ya kai ƙurewan abin da shi zai iya kenan. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, la yukallifullahu nafsan illa ma ataha, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Saboda an rinka samun irin waɗannan zafafawan daga wasu waɗanda suke da karatun addini daga cikin ɓangaren matasa. Allah ya muku albarka, Allah ya iliminku albarka, amma a rinka bi a hankali ana la'akari da yanayin rayuwa. Akwai abubuwan da yau da gobe ne yake sanya su. Don na san lokacin da muke ganiyan tashan ustazanci, akwai wanda suka rinka tada kayan baya sai an canza wani dattijo da ke limanci a masallacinsu, saboda wai ruku'unsa baya bai dukawa yanda wai ƙwarya za ta iya zama a bayansa. Dan uwana, wannan kuskure ne, ko shakka babu, ba daidai ba ne. Idan limamin ku yana da shekaru ko kila yana da ma wata lalura ta rashin lafiyan da ba zai iya fitowa fili kai ya faɗa maka ba, matukar ka yadda da imanin shi da iliminsa da tsoron Allahnsa kuma da iya karatun Ƙur'aninsa, idan ruku'unsa baya cika, la'alla shekaru ne, a baya kila ba haka yake ba, kai ma yau da gobe in ta cin maka ba lallai ka kila ma ba za ka iya yanda shi yake yi din ba. To so da haka wanda ya kamanta ruku'u ya zamto cewa ya karkata, ya san iya ƙurewa yanda zai iya dukawa kenan, wannan ba shi da laifi a wurin Allah ta'ala. Idan mutum ya fada cikin irin waɗannan ajin, ana fata Allah zai yafe mishi. Amma idan rashin sani ne, to daga yanzu mutum ya sani ba shi daga cikin shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mutum ya gyara. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa baki ɗaya.